Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shawarar namu da zarar mun ɗora su.
Mai sauraro, taken bidiyon namu na yau shine abubuwa uku da zaka kiyaye wa budurwarka a koda yaushe ta ji ta ƙara ƙaunarka a cikin zuciyarta. Muna neman alfarmar mai sauraro da idan baka yi mana subscribe ba, ka je ka yi mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shirarruwan namu a nan gaba. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu.
Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan
Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ka ji taken bidiyon namu na yau shine abubuwa uku da zaka kiyaye wa budurwarka domin a koda yaushe ta ji ta ƙara ƙaunarka a cikin zuciyarta. Mai sauraro, abubuwan ba wasu abubuwa ne ba face wasu abubuwa ne masu sauƙi wanda kowane ɗan adam zai iya yin su, domin ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Mai sauraro, abu na farko da za ka fara yi shine ka kasance masoyi mai kulawa, ma'ana ka kula da masoyarka. Kulawa tana nufin ka yi ƙoƙari a koda yaushe gurin ba ta lokacinka da za ka ba ta a fili ko kuma ka kira ta a waya ta hanyar yin magana da ita baki da baki ko kuma ta hanyar tura mata saƙo. Ka kula da ita ta hanyar da za ka iya sanin duk wani abu da yake faranta mata rai ko kuma akasinsa. Ka zamo masoyi mai kulawa sosai a gurin masoyarsa. Ka kasance masoyi wanda za a iya buga ma misali a kansa ta hanyar yadda aka ga yana kulawa da masoyarsa. Sai abu na gaba da za ka yi shine ka kasance masoyi mai rarrashin masoyarsa. Ka rarrashe ta. Hakan yana nufin ka rarrashe ta a lokacin da take cikin halin ƙunci. Ka rarrashe ta a lokacin da ba ta son kusantar kowane ɗan adam. To kaga idan ka kasance mutum mai kulawa da ita, za ta ji ba za ta iya kasancewa cikin damuwa ba idan har kana kusa da ita. Domin ka kasance a koda yaushe ma kana kulawa da ita. To za ta ji ko da ta kasance cikin halin ƙunci ba za ta iya gudanar ka ba. Kuma hakan zai iya ba ta damar bayyanar maka da abin da ke cikin ranta. Ma'ana, ta bayyana maka abin da ke damunta ta yadda za ka iya rarrashinta kuma ka iya ba ta shawara akan samar da mata da mafita da za ta yaye mata damuwar da ke damunta. Idan ka kula da ita, hakan ne zai sa ka san abin da ke damunta. Kuma idan ka san abin da ke damunta, abu na gaba da za ka yi shi ne ka rarrashe ta ta hanyar nuna mata meye rayuwa, meye zaman duniya, meye kuma haƙuri. Ka ba ta haƙuri, ka rarrashe ta ta yadda za ta gamsu da bayanin da za ka yi mata kuma ta haƙura, ta dawo hayyacinta, ta kasance cikin farin ciki a lokacin da ka fahimtar da ita. Idan ka yi wannan, sai abu na gaba da za ka yi, ma'ana abu na uku kenan. Abu na uku shine ka kasance mai yaba mata a duk lokacin da ta yi wani abu da ya cancanta a yaba mata. Ma'ana, kamar idan ta yi kwalliya, ka kalle ta, ka yaba mata, ka gaya mata cewa ta yi wani irin kyau ne. Ka kalle ta, ka gaya mata cewa ita kyakkyawa ce, ta yi kyau matuƙa. Kyawun da baka taɓa ganin wata ƴa mace a duniya da irinsa ba. Ka yi amfani da kalamai masu tausasa zuciya, ka yaba ta, ka yaba ta, ka giɗaɗa ta, ka aza ta sama. Sai ta ji kamar ba wata ƴa mace a duniya kyakkyawa kamar ta. Hakan zai sa ta yi farin ciki, kuma kai ma hakan zai sa ka farin ciki domin ka yabe ta a matsayinta na masoyarka. Kuma a duniya kowa za ka yaba idan har ba ita ba ce, ka yi aikin banza, domin ita ce mai son ka, kai ne kuma masoyinta. Ka yabe ta sosai, hakan zai sa ta ji daɗi kuma ta daɗa akan abin da ta yi daga baya. Hakan zai ƙara ba ta damar ta yadda za ka ƙara mata ƙwarin gwiwar yin kwalliya wadda za ta yi amfani da ita domin nuna maka irin halittar da Ubangiji ya yi mata, ta yadda za ta yi ƙoƙari a koda yaushe domin ganin ta yi abin da zai faranta ranka. Waɗannan su ne abubuwa uku da za ka kiyaye, waɗanda kuma na tabbata idan ka kiyaye su a koda yaushe budurwarka za ta ji ta ƙara son ka a cikin zuciyarta. Mun gode sosai mai sauraro, kuma muna neman alfarmarka da idan baka yi mana subscribe ba, ka yi mana subscribe ta yadda za ka samu ire-iren waɗannan shirarruwan namu a nan gaba da zarar mun ɗora su a cikin wannan tashar tamu mai farin jini ta Giyawa TV. Mun gode sosai.
Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan shawarar namu da zarar Su.